Manzon sun ce idan gengedi ya kama ka saboda baka yi bacci mai kyau a daren ba, kana nafila kana gengedi, kana qiyamul laili kana gengedi, sai ce falyarqad, ya kwanta ya bacci hatta ya zaba anhu nawm, har baccin ya tafi. In ya tafi sai ya tashi ya ci gaba da sallansa, hakan shi ya fi masa. Manzon sun sai ya faɗi dalilin wannan, yace fa inna ahadakum, haƙiƙa ɗayanku, idza salla wa huwa na'isun, idan yana sallah, idan yayi sallah yana mai jin gengedi. Kana sallah kana bacci bacci, wace irin ƙira'a kake yi? Wani irin addu'o'i kake yi? Manzo sun ce la'allahu yadhhabu yastaghfiru, wataƙila garin neman gafara, ko wataƙila ya tafi yana mai neman gafara, ma'ana zai yana ƙoƙarin nema wa kansa gafara, ina Allahumma ghafirli, ya Allah ka gafarta mini. To maimakon haka fa yusubba nafsahu, sai ya dinga zagin kansa, ma'ana sai wa kansa mummunan addu'a. Maimakon neman gafara sai ka zo kuma kana yi wa kanka mummunan addu'a. Kun fahimta? A cikin sallah akwai neman gafara, Allahumma ghafirli, Allah ya Allah ka gafarta min, ya Allah ka gafarta min. To wataƙila in gyangyaɗi yake ji yana so ya ce ya Allah ka gafarta min, sai ya ce ya Allah kar ka gafarta masa. Kun fahimci bayanin ko? Don ba zan yi misali da kaina ma. Kun fahimci abin da nake nufi yanzu? Maimakon ya ce Allahumma ghafirli sai ya ce me ya Allah kar ya gafarta masa. Kaga cire sai ya sa ladin kenan maimakon abin nan. To kaga ya zagi kansa kenan, ya yi wa kansa mummunan addu'a. To shi yasa manzo sun ce a'a, yayi bacci, kar ya je garin neman gira, garin gyaran gira ya cire ido, garin neman gafara kuma ya roƙi rashin gafara din, garin neman arziki kuma ya ce ya Allah kar ya azurta shi. Maimakon ya ce ya Allah ka azurta ni, sai ya ce ya Allah kar ya azurta shi. To kaga ya samu matsala. So ka bari kana ya zama ka san me kake faɗa, ka san me kake faɗa. Amma kar ka dinga sallah kana gengedi, kana zikiri, kana addu'o'i, amma ko baka san me kake faɗa ba, sai ka je kai kwaɓa ba tare da ka sani ba. To shi dai abin da ya shafi ibada ana son ka yi shi cikin nishaɗi, cikin nishaɗinka. Idan nishaɗinka ya ƙare ka ɗan jira. Shi yasa ibadan dare nau'i nau'i ne. Idan kana ƙiyamun laili, kaga ita sallah a tsaye ne, akwai gajiya. In ka ji ka gaji, to ka zauna ma ka karanta Qur'ani. In ka ji ka gaji da daga murya karatun Qur'ani, sai ka kama zikiri, ka kama zikiri. In ka gaji da wannan nau'in, ka ɗau wannan nau'in. Dan ƙiyamun lailinka, karatun alƙur'aninka, zikirinka, kaga ka yi ibada kala kala. In kuma kai ɗalibin ilimi ne, ka ɗan ƙiyamun lailinka, ka ɗauko wannan littafin ka fara karatu. In ka gaji da wannan, ka ɗauko wannan littafin, ka yi zikirinka, ka yi addu'o'inka, shikenan. Kullum a ce za ka yi haka har ƙarshen rayuwanka, to kana cikin bayin Allah na gari, kana cikin bayin Allah na gari. Don mutanen kirki su suke irin wannan. Wani ma in bai yi ba, to wannan yini zai ji gaba ɗayansa bai gane ba. Shi yasa aka ce idan baka yi ba karama da rana. Yanzu akwai bayan Allah da in dai har iya sallan asuba suka samu ba su yi qiyamul laili ba, ba su karanta Qur'ani da dare ba, su yi istighfari ba, to wannan ranar za su ji hankalin su a tashe har dare. Sai aka ce to an baka dama da hantsi zuwa kafin azhar ka je ka yi abin da ka saba yi din, kuma za a baka ladan kamar na daren. Kaga mutum da ya samu nitsuwa, mutum da ya samu nitsuwa. To amma idan mutum dama bai saba ba, kaga shi bai san daɗin ba ma, rashin sanin daɗi ma daɗi ne, in ji Bahaushe. Bai san wannan daɗin ba ma, ballantana abun ya dame shi idan bai yi ba.